Wai me ke faruwa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Hadiza Gabon? Abubuwan da ke faru tsakanin Hadiza Gabon da Naziru Sarkin Waƙa, inda suke wasa irin ta soyayya ɓoye. Haka yana faruwa ne tsakanin saurayi da budurwa idan suna son juna ba su bayyana wa kansu ba, ko kuma sun taɓa yin soyayya suna so su koma soyayyarsu kamar na da. Wasu kalaman irin ta soyayya wadda Naziru Sarkin Waƙa da Hadiza Gabon ke yi, "'Yar ku, ka fita a background, na taimaka ne na ƙara miki saho Dija." Wannan kalaman ya sa masoyansu suna zargin Naziru Sarkin Waƙa yana so su koma soyayyarsu. Kamar yadda Amina Shatima ta ce, "Naziru Sarkin Waƙa, you love Hadizatu so much." Creative Usman cewa ya yi, "Amina Shatima ƙyale shi, ai mun gano tattaken shi, tsohuwar soyayya ce ta motsa." Fitattun guda biyu sun faɗa wannan kalaman ne yayin da Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa hotunan su tare da Hadiza Gabon, inda tana gabansa yana cewa "'Yar ku." Hakan kuma Hadiza Gabon ta sake wallafa hoton a shafinta na Instagram inda take cewa "Ka tashi a background", inda Naziru Sarkin Waƙa ya yi comment da cewa "Na taimake ki ne na ƙara miki saho Dija." Yadda na zo Najeriya na fara yin waƙa. Ficacciyar mawaƙiya Binta Labaran, wacce aka fi sani da Fati Nijar. Mun samu wata hirar da ta yi da BBC. Mawaƙiyan ta bayyana yadda ta shigo Najeriya ta fara yin waƙa. Ta fara da cewa, wai kusan gaskiya zan iya cewa tun da na taso ban da sha'awar yin waƙa. Na zo Najeriya Allah ya sa waƙa ce abincina, kuma har Allah ya sa na shiga aka sanni a duniya, alhamdulillahi. Gaskiya ban gaji waƙa ba, kuma ban taɓa tunani zan yi waƙa ba gaskiya. Ban gaji waƙa ba, hakan kawai na soma kuma Allah ya sa abincina a ciki, kuma sai aka sanni a hakan. Yawan mutane ba a gane yana da baiwa sai an gwada shi. Ni dai daga farko gwaji ne aka gano, a hakan aka gane zan iya waƙa. Tun lokacin da na zo Najeriya, na zo don kallon 'yan fim da mawaƙa waɗanda muke kallon su can Nijar lokacin da muke yara. To Allah ya sa na shigo studiyon Ali Baba, haka aka yi min tayin waƙa. Na ce ba waƙa na zo yi ba, na zo in gansu ne. To kuma har Ali Baba ya kasai ya ban shawara cewa idan ina so in yi waƙa zan iya. A hakan na gwada, daga nan sai aka gane ashe ina da murya kuma zan iya yin waƙa. To haka asalin waƙata ta fara. Manyan 'yan Kannywood sun taya Hussaini Danko da samun 'ya mace. Fitaccen mawaƙi ya sanar da samun karuwa na 'ya mace wadda ya sa mata suna Simran, inda yana gode wa Allah Mahalicci wadda ya azurta shi da 'ya mace. Mawakin ya wallafa hoton ne a shafinsa na Instagram inda yana cewa, "Alhamdulillahi, Allah ya azurta ni da samun 'ya mace Simran," inda manyan mawaƙa jarumai suka taya shi murna da kuma fatan alheri. Nura M Inuwa cewa yi, "Allah ya raya ta cikin aminci." Falalu Ɗorayi cewa yi, "Allah ya raya Simran, ya yi mata albarka, ya ba wa mai jego lafiya."
Tumba Guska cewa ta yi, "Allah ya raya min my princess, amin." Hamisu Breaker cewa ya yi, "Allah ya raya ta ya sa mata albarka." Salisu S Fulani cewa ya yi, "Alhamdulillahi." Hakanan ma Hamza Talle Mai Fata cewa ya yi, "Allah ya raya ta." Matashin da ya sha fiya-fiya saboda jaruman fina-finan Hausa Maryam Yahaya. An wayi gari da wani abun mamaki a Kano a ranar Alhamis, inda aka samu wani saurayi da ya tattaki daga jihar Yobe domin tozali da jarumar Hausa wato Maryam Yahaya. Matashin ya fara zuwa ofishin Ado Gwanja da nufin ganin Maryam Yahaya, sai aka ba shi haƙuri saboda ba ta nan kusa. Amma gogon ya ce shi fa ba zai jira ba sai ya kurɓi fiya-fiya. Bayan da matashin ya faɗi ƙasa ne aka kira hukumar Hisba suka tafi da matashin domin ceto rayuwarsa. Ga bidiyon.
Kai, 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 yara an gan shi ya ci. Ga kayansa ɗan Yobe ne.
Yana da waya ne.
Ko kuma yana da ita, shi ya sani ai. Ya gaya muku sunan shi?
Shi soyayya ya nuna Maryam Yahaya.
Kiyayya yake wa kanshi ne, ya gaji da rayuwa ne.
Mahaukaci ne kai, ba ka da hankali yaro. Ba zai ka so manzon Allah ka
Za ka manzon Allah kace za ka mutu.
Kan manzon Allah shi ne ba.
Da kake son ta, kana son manzon Allah da tuni ka faka.
Bata ma san kana yi ba.
Kai yanzu ba.
Abdullahi.
Ai asibiti ne da
Ku shi asibiti.
Kuma ma'aikata suka zo tattare ku za shi fa.
Ina
So uku kai na tantin zai. So uku yana
Za ka
Tana location gobe. Washe gari kuma wanda zai kai shi bai zo ba, ta zo Alinuhu ne ya kira ta. Ina daga Yobe ya ci wakan.
Daga Yobe. Ba haka za ku wannan duk bata lokaci ne saboda ya
Ya ci wata na ci wata na mare shi. Ku gyara kare gani, kai, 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 ku gyara kare mai bidiyo, gyara kare mai bidiyo. Duniya za ta ganka kwara ka. Kai ne, kai namijin ƙoƙari. To ku kira su mana ku. Kai namijin ƙoƙari ko yanzu ka wuce haka.
Zan iya wucewa ba.
Haka ba ne, a kai shi.
Wai a kira. Ba ga ɗan kama kira.
Tana ina? Tana wajen aikin ta. A kai shi bai fasa aiki ne. Eh, gashi ya zo gade dangi, ya zo ya faɗi rip, zai kashe kan shi. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Gashi can ana ƙoƙarin cuku-cuku daga shi. Kai, ku gyara min ɗau bidiyon shi, zan sa YouTube ne saboda wanda ba su gani ba su gani akan Maryam Yahaya ya sha abu zai kashe kan shi, zai kashe kan shi. Ga can kowa dai yana kyamata shi, yayi can, yayi can, tunda shi ya so ya mutu don uwatar. Ka mutu kafiri in ka mutu.
Ita ta tafi kenan Maryam Yahaya.
Shi ya sani bai far bata zo ba fa. Dan durin wani shi ya kashe kanshi, in ma ya mutu aikin banza a banza. Akan Maryam Yahaya ya sha fiya fiya. Maryam Yahaya yake so ya gani. Wai ba shi da suna ne, bai gaya muku sunan shi ba?
Ba ruwanmu, ba ruwanmu, ba ruwanmu, ba ruwanmu.
Yana da daraja, so uku fa yana tantin ɗin shan fiya fiya don uwata.
Ni ba hukuma ba ne.